Yau Ubangiji Subhanahu Wataala ya karɓi ran kakanmu ɗan iya Alhaji Yusuf Bayero. Shine babban da cikin waɗanda suka rabu a cikin 'ya'yan Sarki Alhaji. Ɗan iyan Kano ne da hakimin Dawakin Kudu. Kamar yadda aka sani, abubuwa sun faru a cikin shekara baya marasa daɗi, amma dai a Kano ya rasu. Bawan Allah ya ji ina rashin lafiya baya da matsala kafarsa ta rashin tafiya, amma duk wanda ya san shi ya san shi dattijo, malami mai addini, wanda ya halin mahaifinsa, kuma ya daɗe yana bautawa al'umma. Allah ya saka masa da alkhairi. An yi rashi a family, an yi rashi a Kano. Muna fatan Allah ya gafarta masa, kuma abubuwa da aka yi masa marasa daɗi, muna tabbatar Allah zai saka masa, kuma Allah shi ne zai hukunci tsakaninsa da waɗanda suka yi masa wannan rashin kyautatawa da wulaƙanci. Idan yana gidan da kakansa Sarkin Kano Abbas ya gina, aka fitar da shi daga ciki saboda an ce je wa wani hakimi mubaya'a, yana bin sarki, bai yi ba. Saka wannan lokaci ya wuce, duk dai an tafi an mutu, kuma dukkanin mu za mu mutu, duk za mu mutu. Shi ya tafi, kuma mu ma da baki dai za mu tafi, su ma waɗanda suka yi abin da suka yi duk za su tafi, kuma Allah zai shari'a. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya tafi a cikin sa'a, Allah ya saka masa da alkhairi ayyukan da ya yi, Allah ya kankare masa kusakuransa, kuma Allah ya bi masa haƙƙinsa wanda aka ci masa. Babu abin da za mu ce wayan abubuwa, ido ido muke sawa ga Ubangiji zai shari'a akan abubuwan nan da suke faruwa. Amma yanzu abin da ke gaban mu shine shi mai masa addu'a, Allah ya fi masa da dukkanin wayan muka rasa da magabatan mu gabaki ɗaya. Allah ya gafarta musu. Salati kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.